أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, masu bibiyan mu a wannan tasha mai tarin albarka, Guzirin Alkiyama, yau muna Laraba, 7 ga watan 7, 2022. A wannan yammaci na wannan rana Laraba, insha Allahu za mu gabatar da muhadara mai taken "Shin ko ka san shika-shikan Musulunci?" To, alhamdulillahi jama'a, duk abin da za a gabatar ana gabatar da shi ne domin cika umarnin Allah. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ya Rasulullah, kai ta tunasarwa, kai ta yin tini, tini yana amfani ga mumini. Allah ya sanya mu cikin muminai. Masha Allah, su shika-shikan Musulunci abubuwa ne guda biyar masu girma da aka gini Musulunci a kansu. Wajibi ne akan dukkan musulmi a ce ya san su, kuma ya kula da su, kuma ya bayar da kowane ɗaya daga cikinsu a bisa fuskar da shari'a ta yi masa umarni da shi. Allah ya mana tasiri, Allah ya ba mu dacewa. Abu na farko shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shine ma'anar shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa ta gaskiya sai Allah. Qalban wa qalaban, tun daga zuci har baki, ko tun daga baki har zuci. Wa anna Muhammadan, cewa Annabi Muhammad, Rasulullah, babban jakada ne na Allah, ɗan aikin Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, izuwa ga duniya baki ɗaya, kamar yadda Qur'ani ya faɗi: wa ma arsalnak illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran. Ba mu aiko ka ba sai gabaki ɗayan mutane su amfana da kai. Amma arsalnaka illa kafatan linnasi, gabaki ɗayan mutanen duniya kakaf, kai kaɗai muka turo izuwa gare su ya Rasulullah. Bashiran wa nadhiran, kana mai bishara da aljanna da rahama da gafara da falala ga muminai, wa nadhiran, kana mai gargaɗi da azaba da uquba da fushin Ubangiji ga masu fanɗarewa. Allah kiyashe mu. Abu na biyu shine iqamus salah, tsayi da sallah. Manzo Allah na cewa as-salatu nur, sallah haske ce ga mai yinta, haske duniya da lahira. Sallah guda biyar ce a cikin yini da dare: azhar, la'asar, maghrib, isha, asuba. Az-zuhur, al-asr, al-maghrib, al-isha, as-subh. Abu na uku shine ita'uz zaka, bayar da haƙƙin Allah, bayar da zakka, liman malaka malan kamilan nisaban, ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ya mallaki dukiya, mulki cikakke, nasa ne shi kaɗai, kuma dukiyar ta kai nisabi, ta kai gejin da za a cire haƙƙin Allah a bayas. Haka ne, wanda ba su ba da zakka a ranar lahira kafirai ne. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati wa hum bil akhirati hum kafirun. Allah ya ba mu ikon fitar da haƙƙin Allah daga dukiyarmu. Abu na huɗu shine saumu Ramadan, azumin watan Ramadan so ɗaya a shekara, 29 ko kuma guda 30. Za a fara kama baki da kame sha'awa da dukkan abin da shari'a ta dakatar wa mutum shi tun daga ƙarshen dare zuwa tabbatar da faɗuwar rana. Haka ne? Akan faɗi a daidai shan ruwa idan an yi azumi, kamar yadda sunnar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta yi nuni gare shi, shine mutum ya ce: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Wannan sunna ce ta Sayyidina Rasulullah.
Idan ya azumi zai sha ruwa yana faɗin wannan. Au ko kuma bawa ya ce mai azumi idan zai sha ruwa, dhahaba dhama'u wa btallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Mutum ya bakin yinsa, ya iya yinsa, ya ƙoƙari, kuma ya haɗa da neman taimakon Ubangiji, ya ga yana mai nisantar dukkan abin da bai halatta gabawa ba a cikin azumi. Dukkan ma'asi da shahawat da ma'afim a nesa da su. Mutum ya iya yin sai ya ga yana yawaita ayyuka na ɗa'ar Maula subhanahu wa ta'ala. Azumi, namijin azumi managarci shine azumin da aka cika shi da ɗa'a, azkar, lamba farko Alƙur'ani, istighfari, salati, hailala da sauran nau'ukan zikirori. Mutum ya nesa da dukkan abin da Allah ya haramta masa, duk yanda ya sabo da shi ya zama ɗabi'arsa, to ya wurgi da shi, ya fifita rayuwar lahira akan rayuwar duniya. Haka ne idan wani ya neme ka da fitina ko kuma da sharri, faƙul lahu inni sa'im, ka faɗa masa to ni azumi nake. Haka manzon Allah ya baka umarni. A cikin wannan akwai tusa masa baƙin ciki. Ya neme ka da fitina cikin azumi, ka ce inni sa'im, ni azumi nake yi. Ashe shi wawa ne, bai ma san me yake yi ba kenan. Wa hajjul bait, abu na biyar na ƙarshe shine ziyarar ɗakin Allah mai alfarma. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin littafinsa mai albarka cikin suratu Ali Imran, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Da haka aikin hajji na Allah ne da ya wajabta shi ga mutane, kuma a mutanen wanda Allah ya yassare masa hanya da iko na ya halarci wannan babban bagire. Allah ya ciyar da mu, Allah ya ciyar da mu, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana dacewa. Bayanin aikin hajji zai zo a kusa insha Allah ta'ala, da fatan Allah ya mana muwafaka. Wa'innan a ginshiƙai na musulunci, Allah ya ba mu ikon sanin su da kiyaye su da aiwatar da su da rayuwa a kansu har zuwa mutuwa, kuma Allah ya sanya mu cikin wa'inda Allah yake amsar wa'innan ayyuka nasu. Allah ya mana gafara, ya mana muwafaka. A daure a mana subscribe, saboda me? Saboda dukkan abin da muka ɗora sabo kai tsaye ya sadu da ku. Wannan tasha mai tarin albarka da aka buɗe, Allah ya mata albarka, mai suna Guzirin Alkiyama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Assalamu alaikum.